Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci na muku sallama irin ta addinin Musulunci. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce, wanda ni marubuci wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya kirawo Ayubu daga filin yaƙi, sannan kuma dukkaninsu suka hallara a cikin wannan tanti domin tattauna yadda za su ɓullo wannan yaƙi. Ahmad ya ɗebi duwatsu ya ɗora a sassa daban-daban na kan taswirar da ke saman benci. Dutse na farko a kan sashen Equatorial yake, na biyu a kan garin ƙarƙashin ƙasa na Shadeniza, na uku kuma yana kan doron ƙasa na biyu, na huɗu kuma yana kan ɓoyayyiyar duniya. Wannan su ne wajaje guda huɗu da za a fafata wannan yaƙi, in ji Ahmad. Sarkin sarki tana ganin ita ce mai mulkin duniyar ɓoye. Ikenga ya nemi ta ba shi dukkan ɓangarorin da kakansa Oduduwa ya gina, amma ta ƙi. Lamarin da ya sa Ikenga ya tura Bi Ururu da Dennis Ururu da Amrai Kugyu domin yaƙarta. Ko a yanzu da muke wannan magana, tuni yaƙi ya yi tsamari tsakanin ɓangarorin biyu, sama da mutum 50,000 sun halaka daga kowane ɓangare. A halin yanzu tuni Ikenga da Bihanzin sun koma gefe sun ƙi shiga wannan yaƙi, tsoronsu kada su yaƙi juna, ni kuma na laɓe na ƙarasa wanda ya nasara. Sabida haka na tabbatar ba za su shiga cikin wannan yaƙi ba. Yaya kuke ganin za mu ɓullo wannan yaƙi? In ji Ahmad kenan. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ilyasu ya miƙa hannu ya ɗauki dutse ya ɗora a kan doron ƙasa ta biyu, yana mai cewa da Dul'ururu da mutanensa suna nan, a nan za mu haɗu da su a Jinzidal nan da wata guda kamar yadda ya faɗa. Babu makawa yaƙi ne mummuna tsakaninmu, me zai hana Ikenga wanda ke sashen Ekwatora da kuma Bihanzin wanda ke ƙarƙashin ƙasa su afka mana ta baya a yayin da muke tsaka da yaƙi da Dul'ururu? Ilyasu ya gyaran murya, ya girgiza kai, ya ci gaba da bayani. Abin da nake nufi shine duk a jirgi ɗaya muke da mu da Bihanzin da Ikenga, kowa taka tsantsan yake a wannan yaƙi na ruhi. Kuma na tabbatar kowa a cikinsu jira zai yi a gama kamfen ya gama zai faru tsakaninmu da Dul'ururu. Tunda dai sun riga sun san alƙiblanmu ta yaƙar cinikin bayi. A taƙaice dai ina so na je, shin za mu iya faɗa da Dul'ururu da kuma Bihanzin da Ikenga duk a lokaci ɗaya? Babara ya ja ɗan numfashi, sannan ya karkata kujerarsa ya juyo fuskanci Ahmad. Ina ganin babbar tambaya a nan ita ce, shin Ahmad za ka iya yaƙar Dul'ururu da Bihanzin da Ikenga kai kai kaɗai a lokaci guda? Nan fa duk suka juyo suka fuskanci Ahmad suna jiran amsarsa, domin kuwa lallai wannan tambaya ita ce tambaya mafi muhimmanci wannan lokaci. Ahmad ya buɗe baki a hankali ya dube su ya ce, ba zan iya ba. Muryarsa a nitse, babu wani alamun kokonto a cikinta ko kuma tsoro. Abu ne a fili, idan ina da wannan izzar, mai zai hana a yanzu yanzu mu afka musu, na gama da su a rufe bakin kowa ya koma harkokinsa kawai. Na tabbatar idan Ikenga ko Bihanzin na da yaƙinin iya yaƙar mutum uku a lokaci guda kuma su yi nasara, da tuni sun riga sun afka mana. A taƙaice dai, babu wanda a cikinmu yake da iko ya yaƙi mutum uku a lokaci guda shi kaɗai. Tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu ita ce, a cikin Ikenga da Bihanzin da Dul'ururu, wanne za mu fara aikawa lahira? Sannan kuma yaya za mu yi da sauran a lokacin da muke yaƙar wanda za mu fara yaƙa? Nan take Babara da Ilyasu suka risina, lallai sun yadda akwai kuskure a cikin tambayarsu. Hasali ma bai kamata su yi wa Ahmad wannan tambaya ba a matsayinsa na shugabansu, domin za ka iya fassara tambayar da kamar suna so su ga iyakacin ƙarfinsa kenan. Sai dai kuma shi Ahmad ɗin ko kaɗan bai nuna damuwarsa ba, hasali ma a tsakaninsa abota ce, ba wai alaƙa ba ce ta shugaba da wani mabi, a'a, alaƙa ce ta abokantaka da kuma zumunci. Tuba muke, in ji Babara. Ahmad ya yi shiru yana kallon su kafin kwatsam ya fashe da dariya. Tuba kuke? Haha. Kun ji Nusi wai tuba suke. Ilyasis. Nusi, Ilyasis wai yana tuba.
Nostalgia, ke ma Babarawa yana tuba. Nan take suna jin yanayin muryar Ahmad, kowa ya fashe da dariya a cikin ɗakin. Aka fara tsokanar su Babara da Iliyasis. A daidai wannan lokaci aljanun da ke gadi a waje suka dubi juna cikin mamaki. Wai daman Kinar Big babbar izza tana dariya. Wannan aljanu an ɗebo su ne kawai saboda su hana tanti, su kare wannan tanti, sannan kuma su hana duk wani sauti da iska ɗaukan abin da ake tattauna a cikin wannan tanti ya fito da shi waje. Tuni Ahmad ya ɗaure tantin ta yadda ba komai ake ji ba, amma duk da haka lokaci-lokaci sauti ɗaya ko biyu yakan wuce ya fita waje, kamar irin dariyar da yanzu Ahmad suke yi a ciki da kuma tsokanar Babara da ake yi, wanda a nan aljanun za su ba da gudunmuwarsu wajen hana wannan sauti fita, domin lalle duk abin da za a tattauna a cikin wannan tanti dabaru ne na yaƙi, wanda idan wanda baya cikin wannan tanti ya ji zai kawo musu mummunan matsala. Daga ƙarshe Ahmad ya kaɗa kai ya ce, "Ku fa abokaina ne, ba ni da wanda suka fi ku a duk faɗin duniya a yanzu. Duk abin da kuke so ku tambaya zan ba ku amsa iyakacin sani na, kuma lallai babu wani abin neman tuba a ciki." Wato haka Ahmad yake, duk yanda suka yi ƙoƙarin mai da shi shugaba su ringa girmama shi, suna ɗaukaka shi kamar yadda ake wa Ikenga da Bihanzin, Ahmad ya ƙi amincewa. Shi dai kullum a matsayin abokai yake ɗaukan su, wanda hakan ba ƙaramin danƙon zumunci yake ƙarawa a tsakaninsu ba. Bayan ɗan lokaci ana raha, Nusi ta nuna taswirar yaƙin da ke kan teburin ta ce, "Yanzu me abin yi? Wanne za mu fara afkawa?" A zahiri tambayar ta Ahmad ce, to amma Ahmad yana sane ya yi shiru bai ba da amsa ba, domin ya ba sauran rago abokan tafiyarsa dama su ma su tofa albarkacin bakinsu, kowa kuma ya faɗi yadda yake ganin za a shawo kan wannan al'amari. Eliyasis ya to shi ne na farko da ya fara tofa albarkacin bakinsa, yana mai cewa Ikenga za mu fara afkawa, ba don kuma ba saboda yana ƙunshi a sashen Ekwatora har a yi yaƙin a gama ba tare da wani ma ya sani ba ko kuma ya kawo mana hari.
Nostalgia ta yi maza ta girgiza kai, a haba da Eliyasis, kana tunanin wani bango ko kurkukun bango zai hana Bihanzin shiga sashen Ekwatora ne? Kuma idan babu Bihanzin, ai akwai Ururu, da kurkukun da bangon duk mallakar Ururu ne. Umarni kawai za su baya a buɗe musu hanya. Ko kaɗan bana ganin Ikenga zai fi sauƙi. Amma mai zai hana mu afka Bihanzin wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasa a ɓoye? Na farko na yadda shiga ƙarƙashin ƙasa matsala ne, to amma muna da zaren izza. Kuma tuni Ayubu ya nuna mana cewa za a iya amfani da shi a je har zuwa daular Denizawa. Haka kuma idan an shiga shi kansa nemo garin Shadeniza matsala ne, to amma muna da Nusi wadda 'yar asalin garin ce. Har a yi yaƙin a gama ba lallai wani ma ya san an yi ba. Muna da Ahmad wanda zai shigar da mu, sannan kuma muna da Nusi wadda ta san hanya. Kafin wani ankara tuni mun gama da Bihanzin. A'a, kwata-kwata wannan ba dabara ba ce, in ji Nusi. Idan har shiga Ikwatora bai yi wa Ururu wahala da Bihanzin ba, to ai kuwa shiga ƙarƙashin ƙasa ba zai yi wa Ikenga da Ururu wahala ba. Ni a nawa ganin sai ma sun fi jin daɗin tarfa mu a ƙarƙashin ƙasa, inda za su yi duk abin da suka ga dama ba tare da al'umma sun gani ba. Nan take hayaniya ta ɓarke a cikin wannan tanti. Kamar kullum gida ya rabu gida biyu, akwai masu goyon bayan a fara tarawa Ikenga, wanda yawancinsu 'yan gidan Nusi ne, da kuma masu goyon bayan a fara tarawa Bihanzin, wanda su kuma 'yan ɓangaren Nostalgia ne. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ɗaga musu hannu, ku dakata, duk babu wanda za a ciki. Dul Ururu za mu fara kawarwa kafin ma mu zo kan Bihanzin da Ikenga. Eh? Mutanen cikin tantin kusan gabaki ɗaya suka wage baki a lokaci guda, kowa ya juyo ya dubi Ahmad baki a buɗe. Babu wanda ya taɓa tunanin Ahmad zai yanke wannan shawara duk kuwa da adawar da ke tsakaninsu da Dul Ururu. Eh, Dul Ururu shi za mu fara kafin mu je kan Bihanzin da Ikenga. Ahmad ya ƙara maimaita masa abin da ya faɗa. Amma Ahmad, ina ganin rundunar Dul Ururu musamman a lokacin da na kamfen ta fi fata kowa ƙarfi. Anya kuwa farawa da ita dabara ne? In ji Rafiyan Nazara kenan, wanda shi ma ga dukkan alamu ko kaɗan bai yi amanna da wannan shawara ta Ahmad na a fara afkawa Dul Ururu ba. Nan take aka yi jim, kowa yana jiran sauraron amsar da Ahmad zai bayar. Can daga bisani Kowa ya gyaɗa kai alamun amincewa da abin da Nazara ya faɗa. Lallai afkawa Dul'ururu a yanzu ya ma fi sharri akan afkawa Ikenga ko kuma Bihanzin, musamman duba ga ire-iren mutanen da suke tare da shi Dul'ururu a wannan lokaci na kamfen. A wannan lokaci Ahmad ya canza fuska ya fara bayani a fusace. Dul'ururu ya shirya, mu ma kuma mun shirya. Akwai wanda a cikinku ya fito bai shirya ba? Domin idan akwai, to lallai ya koma ya sake shiri. Lallai ina da yaƙinin za mu iya turmuza hancin doron ƙasa ta biyu idan muka haɗa dukkan ƙarfinmu waje guda. Ahmad ya ɗauko dutse guda ya ɗora a kan sashen Ekwatora. Aljanu sun bani labari akwai rigima a halin yanzu a tsakanin alƙalan sashen Ekwatora da kuma rundunar Ikenga. Da farko sun karɓi Ikenga, to amma daga baya shi Ikenga ya ƙi amincewa da bautawa baƙar guguwa. A cewar Ikenga, baƙar guguwa ce ya kamata ta bauta masa, ba wai shi ya bauta mata ba. Tun sanda ya yi wannan ikirari, da dama daga cikin alƙalan sun riga sun juya masa baya, wanda hakan ya bashi matsala matuƙa wajen haɗa rundunarsa waje guda. A lissafi na, Ikenga zai ɗauki wata guda zuwa sama kafin ya daidaita komai har ma ya samu damar haɗa rundunar da za ta fita yaƙi. Banda kuma yaƙin da manyan kwamandinsa suke yi tare da sarkin sarki a cikin ɓoyayyiyar duniya. Ahmad ya nuna garin Shadeniza a kan taswira, yana mai cewa shi ma Bihanzin akwai tasa matsalar. Yadda aljanu suka labarta min shine akwai rashin jituwa tsakanin Bihanzin da ɓangarori biyu da ke cikin garin Shadeniza. Ɓangare na farko su ne 'yan asalin garin Shadeniza, duk da rufe garin da aka yi har yanzu suna nan da ƙarfinsu da kuma sojojinsu, kuma sun ƙi karɓar Bihanzin. A cewar su baƙo ba zai mulke su ba. Ɓangare na biyu kuma da suke ba wa Bihanzin matsala su ne matafiyan alwashi. Kamar yadda Hidaya ta faɗa, Bihanzin bai da ikon samun fasahar jini uku, kuma ta yi gaskiya. A wajen matafiyan alwashi ya karɓi ɗalasiman fasaha a bisa yarjejeniyar zai ba su nasu kasan bayan an kammala samun fasaha. To Bihanzin ya ba su fasaha, to amma wani abin al'ajabi har yanzu fasaha ta ƙi karɓar jikinsu. Sun kasa sarrafa zaren laidan, duk yadda aka yi a ƙoƙarin yi, fasaha ta ƙi karɓar su. Da dama daga cikin kwamandojinsu suna ganin Bihanzin shi ne ya yi musu wani abu, ya lalata fasaha, ya ko kuma ya ɓoye musu wani abu daga cikinta, wanda hakan ne yasa suka kasa amfani da ita. Idan ba haka ba, me zai sa shi ya dinga amfani da ita da mutanensa amma su su kasa? Wasu daga cikinsu suna ganin Bihanzin ne kawai ya yi mugunta, saboda haka sun ƙi amince masa. Kuma hakan ya jawo kace na ce a tsakaninsu har yanzu abin bai kai ga zub da jini ba, kuma Bihanzin yana ta ƙoƙari wajen shawo kan matsalar ya gyara samfurin laidan ta yadda za ta iya karɓar matafiyan alwashi ba tare da abin ya kai ga faɗa ba. Amma kuma har yanzu bai samu nasara ba. Mana tunanin Bihanzin zai fito yaƙi kafin ya warware wannan matsala, domin lallai sadaukansa gabaki ɗaya ba sa kan layi. Ahmad ya ja dogon numfashi sannan ya ci gaba da bayani. Dul'ururu shi kaɗai ne ba shi da wata matsala ta kowane ɓangare, kuma mu kaɗai muke adawa da Jinzida. Kada ku manta an fara wannan kamfen ɗin ne domin a kaɗe irinmu masu adawa da Jinzida. Kuna tunanin ba za su afka mana ba zaran muka juya baya? Na san lamarin da sarƙaƙiya. Idan muka zaɓi Ikenga, Bihanzin da Dul'ururu za su afka mana ta ba. Idan muka tari Bihanzin kuma, Ikenga da Dul'ururu za su afka mana ta ba. Idan kuma muka tari Dul'ururu, Ikenga da Bihanzin za su iya afka mana ta ba. To amma kuna tunanin na fito babu shiri ne? Ku saurara ku ci. Ahmad ya gyara zama tare da gyaran murya. Amsar ita ce Hidaya. Akwai wanda zai iya ja da Hidaya idan ta taho? Babu. Tuni na gama tsara yadda zan dawo da Hidaya duniya. Ina kammala shiri na za mu afka wa Dul'ururu. Hidaya za ta kare mu daga Bihanzin da Ikenga har zuwa sanda za mu kammala rugurguje Jinzida, mu juyo kansu, mu yi musu taron dangi, mu ƙarasa su. Ko da jin wannan shiri sai al'ummar cikin wannan tanti suka fara gyaɗa kai cikin amincewa. Babu shakka Hidaya za ta iya kare su daga sharrin Bihanzin da Ikenga tsawon daɗewar da fafatawa za ta yi. To amma matsalar ita ce, idan zan iya tunawa har muka rabu da kai a duniyar aljanu baka samu jiki mai ƙwarin da zai ɗauki ruhin Hidaya ba. Shin an samu canji ne? In ji Nusi.
Ahmad ya yi murmushi tare da ɗauko dutse ɗaya daga cikin duwatsun da ke gefe ya ɗora a kan daular Danizawa ya ce, "A nan shirin yake, a nan za mu yi musu illa. Akwai wanda a cikin ku ya san labarin kamfen na farko wanda al'ummar Ururu suka fara yi a nan ƙarƙashin ƙasa?" Kowa ya ɗan yi tunani kafin daga bisani su girgiza kai. Amma banda Ayubu. Eh to, Iluri ya so ya gaya min wannan tarihi nasu amma na ƙi. Ahmad kawai ya matsa fuska ya bai ce masa komai ba. A kullum ɗabi'un Ayubu sake sauyawa suke. Sai dai kuma abun ba wani daman Ahmad yake ba, domin kuwa a zuciyarsa ya riga ya yanke shawara ƙarshen Ayubu ya zo, domin kuwa da jikinsa zai yi amfani ya haɗa na sabuwar hidaya. A taƙaice kwanakin Ayubu sun kusa zuwa ƙarshe. Dama Shehu Ailan Wilberforce ya faɗa a cikin baitocinsa na waƙar maƙabarta cewa har kullum ɗabi'un mutum mutumi sukan canza iya yawan daɗewarsa a duniya tun daga ranar da aka halicce shi har zuwa lokacin da aka ɗiban masa. A wani babi, wannan shehu ya bayyana cewa wasu mutum mutumi gaba ɗaya juyawa suke zuwa mutane daban masu halaye daban irin nasu, kuma idan ba a yi maganinsu ba sai kaga sun fara aikatawa asalin wanda ya halicce su ta'asa. Denis Ururu wanda ke tawaga Ikenga Basamude ne. Denis Iluru sarkin Denizawa na yanzu kuma sarkin Jinzidal shi ma Basamude ne. Shin duk cikinku ba ku taɓa mamakin yadda hakan ta kasance ba? Komai da kuka gani akwai dalili, in ji Ahmad. Ta yaya Iluru zai zama Basamudi? Ɗan uwansa Ururu shi ma zai zama Basamude, amma kuma ɗan Iluru Bizaya zai zama mutum ba Basamude ba. Ta yaya kuke tunanin Iluru zai samu jiki wanda baya lalacewa kuma baya jin ciwo, amma kuma ɗansa ba shi da shi? Ta yaya Iluru zai zama shine mutum kaɗai banda Denis Ururu wanda a kaf al'ummar ƙarƙashin ƙasa yake da basamudan jiki? Labarin sai mun koma zuwa kamfen ɗin da ya afku kafin wannan, kuma a nan sirrin da za mu dawo da Hidaya yake, ku saurara ku ji labari. A nan Ahmad ya fara zayyare musu biri har wutsiyarsa. Ni ma ba ni da wani cikakken bayani. Aljanun da suka labarta min sun bayyana min cewa akwai abubuwa da dama wanda suka manta. Al'amarin ya faru ne a tsakanin shekarar 48 zuwa shekarar 62 bayan Amr. A zamanin Sarki Denis Huhutu. Wannan sarki shi yake mulkin dukkan doron ƙasashen ƙasa guda shida a tare, haɗe da mutanen da suka zo daga doron ƙasa ta farko wanda tuntuni suka yi masa mubaya'a. A wannan zamani babu wani abu Jinzidal, ballantana ma a san sarakunan Jinzidal. Huhutu shi kaɗai ne sarki kuma kowa shi yake yi wa biyayya a wannan lokaci. A shekara ta farko Ururu da suka tashi kawai sai suka watso mutane. Babu ruwansu ko wannan mutane su rayu ko kuma kada su rayu. Kada ku manta bayan an kammala yaƙin rukunai biyu, yaƙin da Ururu suka yi nasara a kan gidan Wilberforce. A wannan lokaci Ururu ba wani damuwa suka yi da raguwar al'umma ba, kawai watso su suka yi ƙasa, kuma me zai faru da su ya faru. Kai ba masu da wata masaniya a kan zurfi da wannan ƙasashen ƙasa suke da su. Su dai kawai sun watso mutane. Idan ka rayu kanka, idan ma ka mutu kanka. Ururu suna can doron ƙasa ta farko suna shagalinsu suna kuma murnar samun nasara akan wannan yaƙuka da suka. Akwai kwamandoji da Kuyuru Sa'ai ya turo domin su kula da al'amura a ƙarƙashin ƙasa da kuma wanda ya tura su yi farautar littafin takobi. Amma a zahiri babban sarkin bai juyo da hankalinsa sosai ba kan wannan ƙarƙashin ƙasa har sai a shekara 48 bayan Amr. Kaga shekara 48 kenan bayan an kammala yaƙin rukunai biyu. Yaƙin da ya sanadiyar mutuwar Sarki Ariel Wilberforce. Su kuwa iyayenmu da kakanninmu da aka watso tuni sun jima da samun wuri, suna zuwa suka tarar da ƙasashe masu yalwa da kuma tsari. Akwai ƙabilu kala-kala daga mutane da Elvis da Samudawa, kai har ma da dodo masu kai sama da ɗaya. Amma mafi yawansu suna ƙarƙashin mulkin babban sarki guda ɗaya, sarkin da ake kira da Denis Huhutu. Ƙabilar Sarki Denis Huhutu Samudawa ne baki ɗaya, kuma suna da wani sirri a jininsu wanda yake ba su damar zuƙe hasken rana su ƙara wa Ƙashinsu ƙarfi. An yi ittifaƙi fatarsu kaɗai ta fi fiƙar zaki tauri. Mutum biyu na farko da aka fara turowa daga doron ƙasa na farko su kawo rangadi zuwa ƙarƙashin ƙasa domin su ga me yake faruwa su ne Haruta da Maruta. Suna zuwa suka zarce kai tsaye wajen Sarki Huhutu, suka labarta masa saƙon Jinzidal daga babban sarki Kuyuri Sai Ururu. Take Sarki Huhutu ya sa aka kama su aka ɗaure. A cewarsa, idan shi Kuyurin ya isa to ya sauko da kansa. To bari mu dakata a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce a daidai wannan waje, sai a biyo mu a littafi na gaba domin jin yadda za ta kaya.